Ana samun lokacin da bayan cin wani nau'in abinci ko kuma wani abun sha, sai cikinka ya kumbure dam, ka yi ta fama, ka yi ta fama. Shin ko kana da masaniyar cewar akwai hanyoyin da za ka bi domin taimakawa kanka ko kuma magance hakan? A cikin wannan bidiyo za na koyar da kai hanyoyi guda shidda da za ka bi domin taimakawa kanka daga wannan matsala. Shawara ta ɗaya, shan ruwan ɗumi. Shan ruwan ɗumi na taimakawa jiki wajen niƙa abinci, fitar da iska daga hanji da kuma ba wa jiki kariya daga kamuwa da kumburin ciki. Bayan ka jarraba wannan, za ka ba ni labari. Shawara ta biyu, ƙauracewa cin nau'ikan abincin da jikinka baya jituwa da su. Akwai wasu mutanen da jikinsu baya jituwa da wasu nau'ikan abinci, misali sinadarin gluten da ake samu a cikin alkama ko kuma sinadarin lactose da ake samu a cikin nono ko madara. Bayan cin waɗannan nau'ikan abinci, suna fuskantar kumburin ciki. So yana da muhimmanci ka iya tantancewa wane ne daga cikin waɗannan nau'ikan abinci ke janyo ma wannan matsala. Idan ka gano hakan, sai ka ƙaurace mashi. Shawara ta uku, rufe bakinka a lokacin da kake cin abinci. Wannan ba kawai kare ka zai yi daga kumburin ciki ba, zai kasance ne kana cin abincinka cikin ladabi. Haɗiye iska a lokacin da kake cin abinci na taka rawar gani wajen janyo ma wannan matsala. Ka yarda da ni, a lokacin da ya kasance kana rufe bakinka a lokacin da kake cin abinci, sannan kuma kana tauna shi a hankali a hankali, za ka yi bankwana da kumburin ciki. Shawara ta huɗu, ƙauracewa shan lemon kwalba. Abun da ke faruwa a nan shi ne lemon kwalba na ɗauke da carbon dioxide sosai a cikinsa. Bayan shansa, gas ɗin na tattaruwa ne a hanjinka, wannan kuma na taka rawar gani wajen janyo ma wannan matsala. Abun da ya kamata ka yi a nan shi ne ka ƙauracewa shan lemon kwalba, sannan ka maye gurbinsa da shan ruwa, musamman ruwan ɗumi da muka ambata a baya. Shawara ta biyar, yana da matuƙar muhimmanci ka tantance nau'ikan abincin da ke janyo kumburin ciki. Wasu nau'ikan abincin bayan cin su suna sakin iska sosai a hanjinka, wanda kuma wannan na taka rawar gani wajen janyo wannan matsala. Vegetables irin su albasa, kabeji, Brussels sprout ko cauliflower na taka rawar gani wajen janyo wannan matsala. Abun da ya kamata ka yi a nan shi ne ka ƙaurace ma cin su. Matuƙar ka ga tasirin hakan a jikinka, ka maye gurbin su da wasu vegetables ɗin. Shawara ta shidda, motsa jiki. A nan ba ina nufin yin gudu ko ɗaga wani abu mai nauyi ba, ɗan tattakawa ko zagayawa a cikin gida bayan cin abinci zai taimaka sosai wajen fitar da iska daga hanjinka da kuma rage ma yanayin damuwa da kake ji a lokacin kumburin ciki. Mun yi videos da dama game da yadda ake yin amfani da waɗansu magunguna. Idan ya kasance kana ɗaya daga cikin mutanen da ke da ra'ayin sanin hakan, sai ka duba a cikin playlist kala-kala domin sanin waɗannan. Kamar ko da yaushe, PT Abba ke cewar mu wuni lafiya.